Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 96. Shi kuma TGA Lion ya dakatar da ƙwarin saboda suna da aiki gobe. Yau za su bi jirgin dare zuwa Najeriya, gobe za su yi wa wajen da James yake dirar mikiya. Su tarwatsa kowa su fito da James. Kuma Lion ya riga ya tsara cewa da TGA din za a yi tafiyar. Idan ba ku mance ba kuma baya magana ya canza. Hakan yasa ya dakatar da ƙwarin, amma dai ya tanada wa TGA hukuncin da ta dace ya yi mashi bayan sun gama aikin da za su yi na ɗauko James. Ya zama dole ya hukunta shi saboda ya cutar da Musharraf. Shi kuma baya goyon a cuci mutum ba tare da ya yi maka komai ba. Baya bin bayan zalunci. A ɓangaren Daddy da Uncle Harry kuwa, duk wannan badakala da ake a cikin su babu wanda ya sani. Suna can cikin lambu, dan dama mayin zama a lambu ne. Su kuma John da Jay ba sa nan. John ya tafi party, shi kuma Jay ya tafi yawonsa. Jihan. Wannan ranar Jihan da yunwa ta wuni, ta ƙi cin abincin dan ta ce lallai dole abin da ta ci shi Adiba za ta ci. Hakan yasa ta wuni da yunwa don sun ƙi yarda Adiba ta ci abincin. Ganin haka yasa Jahan ta fara zargin lallai akwai wani abin dangane da wannan abincin. A ce lallai sai ita kaɗai za a ba kamar ba lafiya. Sai tunani take akan haka har can yamma. Su Aisha dai sun ci sun ƙoshi kayan su, sun ci na safe da rana. Da yamma sun yi wanka, su Aisha an ci uban kwalliya kamar yadda aka saba. An sha su eyelashes, ga jan bakin nan ba a magana, kamar wata aljana haka ta zama domin ta lafta uban attachment a kanta. Ita ma Jahan ta yi kwalliya amma bata sanya irin su eyelashes da kumba kamar Aisha ba. Simple makeup ta yi kamar yadda Adiba ma ta yi. Ita kuma Maryam baiwar Allah ko kaɗan bata yi kwalliya bar ma. Ita kwata-kwata ma bata saki jikinta da kowa ba, da alama akwai ciwo a cikin rayuwarta. Ganin haka yasa Jahan ta matso kusa da ita tana tambayar ta ko lafiya. Kamar jira take a tambaye ta sai ta fashe da kuka. Da sauri Adiba ta matso kusa da ita suka fara rarrashin ta. Sunan jima suna rarrashin ta sannan suka samu da ƙyar ta yi shiru. Ruwa Adiba ta ɗauko mata daga ɗan madaidaicin firij ɗin da ke cikin ɗakin. Dan ɗakin nasu kusan komai akwai. Duk gidan ɗakin su ne shine na uku a kyau. Ɗakunan hawa-hawa ne kamar yadda su ma matan suke hawa-hawa. Akwai ɗakin 'yan 14 years wanda ya fi kowanne kyau saboda su ne ƙananan yara. Za a jima ana jan zare da su, za su kawo kuɗi sosai a cewar Hajiya Daɗi. Sai kuma ɗakin 'yan 15 years wadda su ma nasu yana da kyau, sai dai bai kai na 'yan 14 years ba. Dan 'yan 14 su ne farko, daga shi sai na su Jihan, sai 'yan 17. Haka ɗakunan suke, na 'yan 14 ƙaton freezer ne a ciki da kuma manyan gadaje. Yaran su sakata su wala kamar gidan ubansu. Na 'yan 15 kuma mabi da shi ne. Kamar ruwan ta yi ta sha tana soke ajiyar zuciya, sai da suka bar ta ta ɗan huta sannan Jihan ta ce, "Muna jin ki, me ya faru?" Idon ta cike da hawaye ta fara magana kamar haka. Ni dai 'yar asalin garin Kano ce, kuma mu biyu iyayenmu suka haifa, ni da yayata wadda ita ma ta bar gida a yanzu haka, dan tare muka baro gida. Wani iftila'i ya afka mana muka rabu. A ƙage Jahan take jin kan zancen, da haka sai ta ce, "Maza ki gaya mana da wuri." Babana yana sai da dariya da itace a bakin kasuwar ƙauyenmu. Yana da kuɗi sosai saboda yana noma sosai da sosai. Yana da dabbobi irin su raguna, kuma kullum ƙara haihuwa ragunan nasa suke yi. Sun yi yawa sosai ga awaki, amma duk da wannan tarin ni'imomi da Allah ya mashi, mun taso cikin baƙar wahala, wai kawai dan saboda mamanmu ta haifa mashi 'ya'ya mata, shi wai maza yake so, wa'inda za su taya shi zuwa gona. Hakan yasa ya rinka azabtar da mu da yunwa, ga duka da zagi, kyara idan muka zo kusa da shi, baya son ganin mu. Mamanmu tana shan wahala wajen neman abin da za ta ba mu mu ci. Ya Asma'u ta sha wahala kamar ba za ta yi rai ba. Akwai lokacin da na kamu da rashin lafiya kamar zan mutu, amma haka baba ya sa kafa ya yi fatali da ni. A wannan rana ma sai da ya yi mani dukan tsiya. Bakin cikin yau da gobe ya sa mamanmu ta fara rashin lafiya. 'Yan ƙauyenmu sun san baya ba mu abinci amma ba su san menene dalili ba, kuma sun yi mishi magana akan abincin amma ya ƙi canza hali. Sai cewa ma yayi babu ruwan kowa da gidansa, kowa ya yi harkar gabansa. Mamanmu kuma ba ta da mama sai babanta da matarsa. Hakan ya sa ta zaɓi zama a gidanmu da zaman gidansu, domin ta san ma ko ta je sai babanta ya kore ta, saboda shi irin mutanen nan ne masu zafi sosai, baya ɗaukar maganar ta gaskiya. Ko gidan ta je ya tambayi menene ya kawo ta, wani zubin ma da ƙofar gidan zai kora ta ya ce ta koma gidanta. Baya ma bari ta shiga cikin gida. Haka muka yi ta fama da bakar wahala. Kullum muna yawon neman abin da za mu ci. A haka har yaya Asma'u ta fara sata. Lokacin da muka fara sanin daɗin abinci da sauransu kenan. Ya Asma'u tana shiga gidan mutane, idan ta ga abu za ta ɗauka ta gudu. Ko abinci aka ajiye ta gani za ta sace ta gudu ta kawo mana mu ma mu ci. Hakan ba ƙaramin tayarwa da mama hankali yayi ba, ya ƙara mata ciwo kan ciwo. Akwai wata rana da aka biyo yaya Asma'u har gida akan ta shiga gonar mutane ta saci masara kusan rabin buhu. Har cikin gida suka biyo ta masu gonar, suka ja ta zuwa waje suka fara dukanta. Sai kuka mama take tana ba su haƙuri, amma ba su ƙyale ta ba sai da suka naɗa mata duka kamar za su kashe ta, sannan suka ƙyale ta suka tafi. Sosai mama ta sha kuka, daga ƙarshe ta ɗora ruwan zafi a saman kiraren da muka samu, ta tafasa ruwan ta gasa wa yaya jikinta.
A haka har ni ma na fara ɗaukar abin mutane domin yunwa na neman kashe mu. Dole idan mun ga abu mu ɗauka don mu sami abinci kada mu mutu. Haka muke sata duk abin da muka gani, ko da kuwa ba na ci ba ne, ɗauka muke saboda sabo da satar. Akwai wata rana da na kasa mancewa a idona. Wannan ta zama rana mafi muni a rayuwata. Lokacin mun girma, ina da shekara 15 a lokacin. Mun je ƙauyen kusa da mu biki, ana biki lokacin. Muka ga kuɗin wata mata a jakarta ta ajiye. Muka ɗauka muka gudo zuwa gida. Ashe akwai wadda ta gamu. Da aka zo ana cigiya ana ta kalawa wasu daga cikin jama'ar wajen sharrin sata. Abin har ya kusa haifar da faɗa, ko ma na ce miki sun yi faɗa da baki ba da hannu ba. Daga baya wannan da ta gamu sai ta gaya musu cewa mu ne muka ɗauka. Lokacin kuma har mun sai bread da kuɗin ₦200 ce. Muna tsaka da cin bread ɗin muka ji hayaniya. Daidai lokacin kuma baba ya shigo. Dama ita mama tana ɗaki tana barci, bata san me yake faruwa ba. Baba yana shigowa kawai ya ɗauki wani ƙaton itace a cikin itacen da muke yowa mama idan Allah ya ba mu abin da za mu girka. Dukanmu ya fara yi da wannan itace yana tsine mana yana faɗin, "Tsinannu 'yan asara, ku tashi ku fice min daga gida. Ɗiyar banza, ɗiyar bala'i. Ku dai kun zame wa mutane annoba da bala'i. To don ubanku sai ku tashi ku fita waje. Bala'in da kuka jajimo suna can suna jiran ku." A wannan hali mama ta fito ta same mu. Kukan da muke yi ne ya tashe ta daga barci. Kuka ta fara yi tana ƙoƙarin ƙwace sandar hannun nasa. Da ƙarfi ya hankaɗe ta, ta yi baya baya ta faɗi ƙasa. Mu kuma sai da yi mana duka sannan ya ja mu zuwa waje ya miƙa mutanen da ke a wajen tare da gaya musu su yi mana dukan tsiya domin mu ba mu da aiki sai sata kullum. To shi ma ya gaji da halin mu. Haka jama'a suka hau dukan mu. Bakin cikin haka ya sa mama ta faɗi ta mutu a wajen. Wannan rana na kasa manta shi a rayuwata. Haka suka yi mana dukan 200n su. Bayan sun tafi muka dawo cikin gida da ƙyar. Muna shigowa ni ban wani damu ba. Na nufi bread na da yake yashi a ƙasa. Na ɗauka na ci gaba da cusa shi a cikin bakina. Ina ci domin bala'in yunwan da nake ji. Ita kuma yaya Asma'u wajen mama ta nufa, da yake ta fi ni shekaru, ita za ta kai 18, sai ta gane cewa mama ta rasu. Mun gwammaci mutuwar mu a wannan lokacin da muka samu labari. Ba ƙaramin tashin hankali muka shiga ba. Haka muka daure har sarkan uku na mama. A jama'ar unguwa babu wanda ya kula mu. Ko zaman makoki ba wanda ya yi wa mama. Tunda aka je aka binne ta shikenan. Kuma duk saboda muguntar babana ne yasa ba masu kula mu. Babban abin tashin hankalin da ya jefa mu cikin matsala shine baba ya zo ya fara kwanciya da Anta Asma'u a maimakon mama. Shi ya ɓata mata budurcinta. Kullum yana kwana da ita ɗaki ɗaya. Tun tana kuka har ta haƙura, domin idan bata yarda sun kwanta ba baya ba mu abinci, kuma ko sun kwanta sau ɗaya yake ba mu abincin a rana. Duk da haka mun jure ba mu damu ba. Wata rana da daddare muna bacci ya zo ya tashe ni akan wai mu tafi ɗakinsa yau da ni zai kwana. Shine ya Asma'u ta ce ba zai yiwu ya lalata ta kuma ni ma ya yi min haka ba. Zaginta ya fara yi yana faɗin ina ruwanta. Idan bata yi mashi shiru ba sai ya kashe ta a cikin daren nan. Shi ta ce ya kashe ta ɗin idan zai kashe ta, amma ni dai ba zai lalata min rayuwa tana ji tana gani ba. Haka yasa ya ɗauki itace ya buga mata ta faɗi ƙasa kamar ba ta numfashi. Ni kuma ya ja ni zuwa cikin ɗakinsa. Ina tsoron yi mashi wata magana don kada ni ma ya buga min itace ya kashe ni. Sai na yi shiru ina kuka ina tuna abin da mama take yawan gaya mana. Na mu riƙe mutuncinmu duk wuya duk daɗi. Idan har muka yarda muka zubar da mutuncinmu a titi bata yafe mana ba. Sai kuka nake ina tuna mama. Shi kuma baba ya cire min riga zai cire min zani. Kenan ya Asma ta buga mishi wata itace ta baya. Ya faɗi ƙasa kanshi ta fashe yana jini. Hannuna ta riƙo tare da miƙar da ni muka fita da gudu. Cin wannan dare muka keta daji muna gudu. A hanya muna tsaka da gudu aka daki yaya Asma'u ta baya, ta faɗi ƙasa tana faɗin na gudu. Ni ban san waye ya dake ta ba saboda duhun dare. Na dai ga ta tashi suna faɗa da mutumin. A haka na gudo na barta a wajen na fito bakin hanya. A nan na kwana. Ba riga sai dai zani na da na ɗora a saman ƙirjina. Washe gari da safe haka na ringa tafiya da ƙafafuna. Na ci baƙar wahala, jama'a suna ta yi min kallon mahaukaciya saboda babu riga a jikina. Har na shiga cikin birni wuraren la'asar haka. Ban ci komai ba kuma ban wani damu ba saboda mun saba da yunwa. A taƙaice dai na sha baƙar wahala kafin na samu wasu bayan Allah su ɗauke ni har makaranta suka sanya ni. Suna bani kulawa sosai saboda ba su taɓa haihuwa ba. Ita kuma ya Asma'u ban sake jin labarinta ba. Shekara ta ɗaya cikin na biyu ne a wajensu. Na canza na fara samun ilimi. Satin da ya wuce ne suka zo min da wata magana. Wai suna so na haifa musu yaro dan ba su taɓa haihuwa ba. Matar ba za ta iya haihuwa ba. Shine suka ce za a sanya ƙwan haihuwarsu a cikina. Yaron zai girma na haifa musu. Wannan dalilin ya sa dama suka ɗauke ni suka sa ni makaranta don na iya yadda zan kula musu da cikinsu. Ban nuna musu akan cewa ba zan yi ba, sai da na bari dare yayi kowa yayi barci, na kwashi kayana da 'yan kuɗin da ke gare ni, na lallaɓa na buɗe gate ɗin gidan na gudu. Ina fita na kwana a teburin mai shayin gaba da unguwarmu. Da safe na wuce tasha na hau motar Abuja. Ban san kowa a nan ba, kawai na hau mota. Da muka shigo sai na rasa ina zan je. To ina tafiya a hanya ne muka haɗu da Hajiyar da ta kawo ni nan. A taƙaice wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya faru a rayuwata. Ta kai ƙarshen magana tana ƙara sakin matsanancin kuka mai ratsa zuciya.
Har wani tsuma jikin Jahan ta ji yana yi. Ji take idan ta tamki wannan uban nasu za ta iya yi mashi yankan rago. Baƙin mugu azzalumi, ta ƙudiri niyyar wallahi ba za ta bar shi ba. Matuƙar dai tana raye sai ta nemi shi ta ɗauka wa Maryam da Asma'u da maman su fansa. Dan ire-iren su take son zama 'yar sanda. Duk da kiya da doriya irin tata, sai da ta matsa wa Maryam ƙwalla. Abin akwai taɓa zuciya sosai. A ce ubanka da ya haife ka, kai duniya ina zaki da mu. Rungumar Maryam ɗin ta yi tana mai bata haƙuri tare da rarrashinta, da ƙyar suka samu ta yi shiru. Jigum-jigum suka zauna, kowa da abin da yake tunani na rayuwa. After some minutes, a wannan hali Zinariya ta shigo ta same su, sai tashin wani azababban kamshin perfume take yi mai sanya mutum ciwon kai. Bata wani damu da halin da suke ciki ba, kawai cewa ta yi, "Ke Aisha, ke da Maryam da Adiba ku shirya, kuna da bako a falon Hajiya nan da minti 30, zai zaɓa ɗaya ne daga cikin ku. Ita kuma Jahan sai Hajiya ta dawo musan a wani part take. Namu jinsin ce ko dai mazan za a bar mawa." Ta kai ƙarshen magana tare da juyawa ta fice daga cikin ɗakin. Ba musu suka tashi suka hau shiri. Haka kawai Jahan ta tsinci kanta da kasa hana su tafiya. Tana ji tana gani suka gama shiri suka fice daga ɗakin. Abin da ke faruwa shine akwai wani turaren da Zinariya ke shafawa idan za ta zo kirawo ma customers mata su zaɓa. Duk wanda ya shaƙi ƙamshin turaren to fa ba zai iya yi mata gaddama ba, dole kawai ya bi abin da take so. Haka suka shirya suka fice daga ɗakin har ma da 'yar zumuɗin su. Bayan Allah sun shaƙi turaren Zinariya. Kasancewa alhajin da ya zo ɗin masoyin mata masu ɗan ƙiba ne, sai ya zaɓi Maryam domin ta ɗan fi su ƙiba. Adiba kam kamar Jahan take, ba su da wani ƙiba ko kaɗan, na gara ma Aisha. Bayan ya zaɓi Maryam ne Aisha da Adiba suka dawo cikin ɗakin. Cikin zuciyarta Adiba kukan ɗaukar Maryam ɗin take yi, amma kuma a zahiri ta kasa nuna hakan. Sai matsintar kanta da murmushi akan fuskarta da ta yi. Abin ya ɗore musu kai, ga ba a cikin zuciyarsu suna ayyanawa amma ya ƙi fitowa. Haka ita ma Jahan ɗin ta kasance, sai kukan zuci take tana addu'ar Allah ya saka da ya lalata wa Maryam rayuwarta. Yadda ta sha gwagwarmaya akan kare budurcin ta nan, Allah ya taya ta kare shi. A ɓangaren ita ma Maryam ɗin, a zuciyarta tana jin ba za ta iya barin shi aikata abin da yake da niyya ba, amma kuma a zahiri ta kasa hana shi. Sai faman shafa ta yake yi tun ma a cikin falon Hajiyar kafin su shiga daga cikin ɗakin da ya kama, dan ya ce a nan zai yi amfani da ita, sai wani murza mata ƙirji yake yi. Ga bakin nan nasa baƙin ƙirin kamar zunubi, da alama ɗan buguwa ne. Gidan Abba. Kamar yadda Dr. Nawid ya faɗa kuwa, bayan sallar Isha sai gashi nan ya zo. Ya ci wanka ya sha da kakkiyar shadda blue color, ya yi kyau ba ƙarya. Amma fa ko kallo da ido bai samu daga wajen gimbiyar tasa ba, sai tashin kamshi yake yana ta zuba murmushi. Ita kuma tana zaune saman kujera. Ta haɗa ring, ta haɗa gidan sama da na ƙasa. Bai damu sosai ba saboda ya san bata da lafiya. Gaisuwa suka yi, daga nan suka zauna shiru. Rimsha ta yi ƙasa da kai, shi kuma ya zuba mata idanu yana da kallonta. A haka Akira ta shigo ta same su, wani irin haushin da Tanawid din ne ya kama ta, dan ba ta son abin da zai ɓata wa Rimsha rai. Kusa da ita ta zo ta zauna tana ɗaga da dakta gaisuwa. Da fara'a ya amsa tare da tambayar ta ya school. Lafiya lau alhamdulillah ta amsa mishi da shi. Daga nan ta dawo da kallon ta kan Rimsha. Ganin yadda ta yi ƙasa da kai kamar za ta yi kuka ya sa ta ce mata, "Misha, mu je ki nuna min inda kika ajiye kayan mun nan." To ta amsa, a tare suka miƙe. Akila tana faɗin, "Yayi Nawid, ina nan dawo maka da ita." Bai kawo komai a ransa ba, sai murmushi ma yake yi ya amsa mata da ta yi sauri. Suna shiga ɗaki Akila ta ja ta rungume ta ƙasa ƙasa ta fara magana. "Rimsha, ki daina ɓata rai kin ji? Ba ke kaɗai ke ce ba ki son shi ba, har da ni, dan Allah ki saki ranki. Idan kun ɗan yi hira na 30 minutes sai ki ce mashi kanki na ɗan miki ciwo za ki kwanta. Kin ga haka za ku rabu lafiya. Amma a duniyar yanzu nan ba a fitowa mutum a fili a nuna ba a son shi. Wallahi za ki ga uwa ɗaya uba ɗaya kuka fito da mutum ma a zamanin yanzu yana iya kashe ki akan abin duniya. Da haka ki sani ba a shaidan ɗan adam. Ki san taya za ki zauna da kowa. Kada ki damu, insha Allah idan layin ya fara son mu ba sai ma kin yi musu magana ba. Ina da tabbacin sunan shi ma kawai idan suka ji daga ranar wallahi ko miliyan za a basu babu mai ƙara zuwa wajen ki ko ya kira ki a waya. So dan haka ki kwantar da hankalinki. Kuma yadda kike bala'in ƙaunar layin mijinmu dan ni na bashi ke, na san wallahi ba za ki taɓa son kowa ba. Bana son ki nuna musu tsanar da kike musu a fili. Duk da yake abokin ya Imran ba za mu yi shaidar shi ba. Ke ba ma su ba. Misali ko ya Akil ba za ki iya shaidar abin da zai iya aikata akan abin da yake so ba. Da haka ki natsu, komai cikin taku za ki bi shi. Ya Imran ya ce zai zo wajen gyaran jiki ya same mu gobe da yamma idan ya Akil ya kai mu. Wani ne ce ba ya tafi Abuja ba? Sai ya ce mani wai ai daga Abuja ne zai zo ganin mu ya koma. Wallahi daga jin zancen ya Imran tsara ƙaryarsa yayi. To ni dai nawa ido. Ya Akil kuma ya ce gobe zai yi komai na school. Da da farko na ɓata rai, amma da na ji ke kike so na haƙura. Idan Allah ya yi muna da rabon fita USA ɗin za mu fita insha Allah. Yanzu dai ki je ku ɗan yi hira, kada ya zargi wani abin, ki saki ranki. Sosai ta ji shawarar Akila kuma tana ƙara ƙaunar Akila sosai a ranta saboda yadda take ƙara mata ƙarfin gwiwa akan layin, tana ba ta shawara mai kyau. Rungumar juna sosai suka yi, Rimsha tana faɗin, "Anti Akila, na gode, na gode sosai." Ba komai 'yar uwata. Shawara Akila ya sanya ta samu nutsuwa da farin ciki, ta ji gaba ɗaya ta saki jiki.
Ƙarama da hankalin manya kenan Akila, 'yar albarka, zama da kowa lafiya, ƙaunar kowa da kowa, har wanda ma ya ce baya son ta, ita tana ƙaunar shi. Ga Afiya nan bata son ta, amma ita tana ƙaunar su dukansu. Hayewa ta yi saman bed ta kwanta tana tunanin yadda za ta kaya, tana tunanin dole yau za ta yi wa Rimsha tsayuwar dare don Allah ya dafa musu, ba ta son ganin Rimsha cikin damuwa. Wayar Rimsha da ke a gefenta ne ya fara ƙara alamar shigowar kira. Ko bata duba ba ta san mai kiran Ahmad ne. Aiko tana duba shi din ne, picking call ɗin ta yi, suka gaisa tare da fara hira suna dariya. A nan ne yake tambayar address ɗinsu kamar yadda ya yi wa Imran alƙawari. Ba musu ta gaya mishi, abin ya ɗaure mishi kai. Kaduna kuma? Ya maimaita. Eh, ta amsa mishi tare da ƙara yi mishi bayanin anguwar da suke. Bata gama rufe baki ba sai ji ta yi ya ce Heartbeat. Dan zaro ido ta yi da mamaki ta ce, ya Ahmad, ya aka yi kasan wannan sunan? Heartbeat, kin san da waye kike magana kuwa? Eh ne fa. Zumbur ta miƙe zaune tana faɗin, ya Ahmad, yayan Anisa? Eh, ya amsa mata da shi. A tsorace ta ce, dama kai ne mai son Rimsha? Babbar magana. Rimsha ta haɗa kuɗi da kuɗi kuma mulki da mulki. Ta haɗa gwanki da gwanki, ita kuma tana can tana tunanin ubansu a kuɗi da mulki. Zuciyarta na wajen layin, wannan wace iriyar jarabawa ce, lalle akwai rikici ba kaɗan ba, domin kuwa baban AA Salahuddin idan ya samu labari to zai iya sanyawa a ɗaure Nawid ma da gaba ɗayan familinsa, kuma su ɗauri ma har igiya ta saura. Ya Allah ka sa layin ya so Rimsha ya ɗauke ta duk wannan rikici ta kauce, domin idan ba layin ba babu wanda ya isa ya ƙwace ta daga familin AA Salahuddin. Gashi familinsa ba su da mutunci, sun raina talakawa, ganin talaka suke kamar takalmar sabar su. Yau ake yin ta. Duk wayannan zantuka Akila ke yin sa a cikin zuciyarta, a yayin da shi kuma Ahmad sai hello yake ce mata. Soyayya mai saka duk wani kuɗi da mutum yake ji da ita ya ajiye ta a gefe. Banda haka me AA Salahuddin zai yi da Rimsha? Ga ruwan kuɗi, abin da ake cewa kuɗi a tattare da shi, ga kuma uwa uba siyasa. Kai anya ba mafarki nake yi ba kuwa? Akila kenan ta kasa wani katabus, sai tunane-tunane take a ranta, abin ya kulle mata kai. Heartbeat, ki yi min magana mana, dama Rimsha kanwar Prof ne? Da ƙyar Akila ta iya tsaye da natsuwarta ta ce, eh ya Ahmad, kanwar mu ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin sani ya fi dare duhu. Yanzu kenan ita ce ɗazun ya ce zai bani na ce ba na so. To alhamdulillah dai, tunda abin ya zo da haka, ya zo min da sauƙi. Ranar Friday ina nan shigowa, nan da kwana 4 kenan. Dan Allah Heartbeat ki kula min da ita sosai, kin ji ko bugun zuciyar mu. Gyaɗa mishi kai ta yi, ta ruɗe sosai tana al'ajaban abin. In dai mutum zai iya fitowa daga familin AA Salahuddin ya mutu akan Rimsha sosai haka, to da izinin Allah shi ma layin za ta iya yiwu ya so ta. Kai AA Salahuddin su ne fa ƙasar nan gaba ɗaya a yanzu, kuma shine yaron Abdullahi Abubakar Salahuddin na farko. Yana da ƙanne mata 4 da maza 2, dukansu ba sa a ƙasar nan, suna England. Ita kuma Anisa, daɗin nasu ya rabu da maman nata ne yasa suka dawo Kaduna da zama. AA yana bala'in ƙaunar Anisa sosai saboda mamanta tana da kirki. Da farko daɗin su ya so ƙwace Anisar, sai da Ahmad din ya sa baki sannan ya barta wajen mamanta. Gaba ɗaya familin suna mutuwar ƙaunar Ahmad, shi yasa idan yayi magana ba a cewa a'a. A yanzu haka duk cikin 'ya'yan Abdullahi Abubakar Salahuddin, Ahmad ne kawai yake a Najeriya, sai Anisa da dama bata taɓa fita ba. Suna da ruwan tsabar kuɗi, abin da ake kira da asalin kuɗi ba kaɗan ba. Abin ba a magana. Sannan duk cikin familin Salahuddin, Ahmad ne kawai ya ciri tuta yake iya zama da talakawa. Yana da kirki sosai da ƙaunar mutane. Yana da kyauta da sauƙin kai, ba shi da girman kai. Bai ɗauki rayuwa a komai ba sai ita Anisa ta biyu. Ita ma akwai izzar jinin baban nata a tattare da ita, sai dai ita ma zama da mamanta yasa take ƙaunar mutane. Kun dai san tarbiyyar uwa dole na daban yake. To wannan ma haka ne. Kamar zautacciya haka Akila ta faɗa duniyar tunani, ta ruɗe sosai dan bata taɓa zaton hakan ba. Da Ahmad ya gaji da magana sai ya katse kiran, dan yanzu bai wani damu ba tunda ya san har inda take. Idan suka mishi ba daidai ba su ga diran shi a cikin Kaduna a daren yau. Su anti yau duniya ta samu, miji ya dawo sabo, sai ta da abin take yi, har wani liliya shi take. Yau an sha soyayya an bar Aila a falo. Almost 2 hours tana zaune a falon tana tunanin nata mai ban. Sai can ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama. Cikin sauri ta miƙe zaune tana faɗin, sannu da shigowa daddy. Hararar wasa ya wurga mata kafin ya ce, to mommy. Mommy kuma daddy, ta faɗa tana zaro ido. Saman sofar kusa da ita ya zo ya zauna yana fuskantar ta ya ce, me ya kwantar da ke a falon nan kuma me ke tunani? Sunar da kai ƙasa ta yi tana wasa da 'yan yatsunta. Ƙasa ƙasa ta fara magana, babu komai, dama muna hira da anti ne sai Abi ya dawo suka wuce ciki. Shine sai na kwanta ni ma a nan ina jiranta. To tunanin me kuma kike yi? Yar murmushi ta yi kafin ta ce, tunanin ka mana daddy. Bai san lokacin da ya saki murmushi ba, har cikin zuciyarsa ya ji wani sanyi ta ratsa shi. Baby, dama kina tunanina ne haka? Gyaɗa mishi kai ta yi tare da faɗin, eh ina tunanin ka sosai ma. Ce da zumuɗi ya ce, okay gaya min tunanin me kike akan mijin naki? Wayyo, bata iya ƙarya ba kuma bata iya ɓoye abu ba. Sai ta gaya mishi gaskiya, tana tunaninsa ne ya za su yi idan suka yi aure. Aiko bai san time ɗin da dariya ta kubce mishi ba. Hannayenta ya riƙo yana faɗin, Baby na, wasa wasa fa kin iya soyayya. Waya gaya min waye ya koya miki? A tunanina sai na koya miki, ashe dai kin iya. Ɗago da kai tayi tana kallon kyakkyawar fuskar sa. Daddy na, Rumsha ce ta koya min, ta iya abubuwan soyayya sosai. Zama da na yi da ita ne na koya, kuma anti ma tana daɗa koya min wasu ai. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like, mun gode.